Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 22 ga Oktoban 1969, gwamnatin jihar Kano ta ba da kwangilar nazarin gina madatsun ruwa a kogin Kano. Wannan aiki shi ya haifar da madatsun ruwan Tiga da Bagauda da Challawa Gorge. Gwamnan Kano Audu Bako ne ya bai wa kamfanin Netherlands Engineering and Construction Company, wato NEDECO, kwangilar dala Amurka 70,000 domin yin wannan aikin. Kuma kwamishinan kuɗi Alhaji Muhammadu Gauyama shi ne ya sa hannu a kan kwangilar a madadin gwamnatin Kano, yayin da Mr. L.L. Bergman ya sa hannu a madadin NEDECO. Jakadan ƙasar Netherlands a Najeriya Mr. A. Dibal da gwamnan Kano Audu Bako su ne suka zama shaida kan yarjejeniyar. Hukumomin ba da agaji na Amurka da Birtaniya ne dai suka ba da tallafin kuɗin kwangilar, kuma kamfanin NEDECO ya gudanar da nazarin, ya miƙa gwamnati rahotonsa cikin shekara guda. Shi ne kuma ya kafa cibiyar aikin noman rani ta farko a ƙauyen Kadawa. Babbar manufar aikin ita ce bunƙasa samar da abinci, yalwata tattalin arzikin manoman yankin da kuma kawo ƙarshen tafiyar mutanen karkara cirani a birane. A shekarar 1970 aka fara aikin madatsar ruwa ta Tiga ƙarƙashin ma'aikatar gona ta jihar Kano. Kuma a shekarar 1971 aka fara noman rani a yankin. A shekarar 1975 kuma gwamnatin tarayya ta karɓe iko da aikin, inda ta mayar da shi ƙarƙashin hukumar raya fadamun kogunan Haɗeja da Jama'are. Tun daga wancan lokacin ake amfana da wannan aikin, sai dai kawo yanzu kaso 1 cikin 3 kawai na abin da Audu Bako ya tsara aka iya kammalawa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.